Wani bidiyon 'yan ƙasar Sudan da 'yan bindigar ƙasar Libya suka sace ya sake fita a wata ƙofa don bankaɗo laifukan matafiya zuwa ƙasar ta Libya wanda ke fama da matsalolin fataucin bil'adama. Ana yin amfani da rikice-rikice a ƙasar ta Libya da rashin shigar gwamnati tsakani don sarrafa iyakokinta, musamman bayan rushewar gwamnatin Muammar Gaddafi. Bidiyon garkuwa da 'yan ƙasar ta Sudan shi ne mummunan cin zarafin 'yancin ɗan adam da 'yan tawayen Libya tare da 'yan bindiga suka yi wa 'yan Afirka da ke tsallakawa ƙasar Turai ta hanyar Libya ɗin. Wani jirgin matafiya tare da jirgin ruwa da yake hawa bakin gaɓar teku tare da masu ba da izinin shiga Afirka ba tare da ƙa'ida ba, su zagaya zuwa ƙasashen Turai ta hanyar ƙofar Italiya. Wata sanarwa da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya a farkon wannan shekara ya bayyana cewa mafi yawan ƙungiyoyi ɗauke da makamai da suka shiga cikin mutane a ƙasar ta Libya su ne ɓangarorin soja da 'yan sanda da 'yan siyasa, haka zalika suna cikin jami'an tsaro. A wani rahoto, an ruwaito samun shaidar kama 'yan gudun hijirar Eritrea waɗanda suka ce an kama su ne a hanya ta musamman wadda Ma'aikatar Cikin Gidan Tarayyar Turai ta amince da gudanar da sulhu a kanta. Libya tana fuskantar ƙalubale mai yawa da ke rage samun damar da za ta iya dakatar da waɗannan laifuffuka ta hanyar lumana, musamman ma saboda yawan samun rikici da kuma rashin samun ƙarfin ikon gwamnati a tsakani don sarrafa babban birnin da wasu garuruwa da ma iyakoki. Bayan rikicin da 'yan siyasar Libya, inda yawancin ayyukan sojoji, 'yan sandan iyakar bakin gaɓar teku da hukumomin hana fasa-ƙwauri suka yi ta hanyoyi daban-daban na yaƙi da 'yan tawayen Libya, wanda ke buƙatar shigowa ƙasashen duniya